Ga waɗanda suke bin mu ta WhatsApp cewa malam maganin karatu, malam maganin karatu. To yau zan ba da wata fa'ida na abin da ya shafi karatu. In dai ilimi kake son ka yi samu kuma ka zama fasihi, ko yaran kake son su zama suna da ilimi ko fasaha ko suna da fasaha, to wannan sirri naka ne, ka ɗauka ka yi amfani da shi. Illa kawai abin da nake buƙata gare ku shine ku yi sharing, ku yi comment, ku yaɗa shi ga masoya manzon Allah saboda kowa ya amfana. A wanda yake son ɗansa ko shi ya zama mai ilimi kuma ya zama yana da fasaha, ya ɗauki wannan sura, wato surata Ibrahim, tun daga alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, har zuwa wato wannan aya wa yahdi man yasha'u wa huwa azizul hakim. Daidai azizul hakim, wannan aya tun daga farkon sura zuwa wa huwal azizul hakim, zai samu ruwa sai ya tofa wannan aya ɗin ƙafa 40, sai ya tofa wannan ayan ƙafa 40 a cikin ruwa, sai ya dafa abinci, sai ya ci abinci daga wannan ruwan. Yana iya dafa ma yaransa wato abinci da wannan ruwan da aka tofa surata Ibrahim daga farko zuwa wa huwal azizul hakim. Ko kuma idan ɗalibai yake da shi, yana da almajirai da yake son su samu fasaha, sai a tofa wannan surata Ibrahim daga farkon aya zuwa wa huwal azizul hakim kafa 40 a ruwan da za a dafa musu abinci a basu ci. Duk wanda yake yayi wannan aikin yake maimaitawa, in shi yake makansa zai zama fasihi, zai zama mai ilimi, zai zama mai hikima, mai riƙe abu. Idan kuma almajiransa ne haka za su kasance, idan 'ya'yansa haka za su kasance. Wannan yana daga cikin addu'o'i, ko kuma in ce yana daga cikin sirri daga cikin asrar na Alƙur'ani mai girma. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani. Allah ta'ala ka tsaya mana albarkacin masoyin mu manzon Allah. A nan zan sa aya, sai ku biyo mu a bidiyo na gaba domin ba ku wasu fa'idojin. Kan kuma ta yi sharing, a yi liking, a yi comment.